Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Godiya sosai suka mata daga Asma'un har yayan nata, an karrama su. Tun daga ranar Asma'u take ta aikinta a gidan. Tun ƙarfe 7 na safe za ta bar gefen su ta tafi sashen Hajiyan ta mata aiki. Da yake mijin Hajiyan ba zama yake yi ba, yana yawon tafiye-tafiye, don haka ta waya Hajiyar ta mai bayanin Asma'u. Ya nuna in har ita hankalinta ya kwanta da yarinyar, to ta barta ta zauna. Ƙalau suke zaman su a gidan. At the same time tana ganin canje-canje a jikinta sakamakon girman da cikinta ke yi. Wani lokacin takan zauna ta yi kuka tana nadamar rayuwarta. Gashi yadda duniyar ta mata juyin masa, har da hakan tana godiya ga Allah da ya sa ta zo nan gidan, ta kuma gode da irin rufin asirin da ta samu a gidan haɗe da karramawar da 'yan gidan ke mata. Wasu ranakun hutun har da iyayen yaran kan zo gidan su kai har yamma sai su tafi su bar 'ya'yan. A haka a haka har suka ɗan saba da ita. Ganin irin kula da gidan da take yi, dama kowane wargi wuri ya samu. Yanzu da Asma'u ta ga rayuwa, sam babu wanda zai kalle ta ya ce ta taɓa tsula rashin kunya a ƙauye, sam ta nutsu. Daga aikinta sai zaman ɗaki. Wasu lokutan ne ma jikokin Hajiyan kan ja ta akan ta zo su yi karatu in malaminsu na Islamiyya ya zo. Da kaɗan kaɗan tun tana jan baya tana jan jiki har ta fara sakin jikinta. Babu wani abin da za ta ce da matar nan sai addu'a, don sam bata nuna mata tsangwama ko kaɗan ba. A haka cikin Asma'u ya kai har tsawon wata 3 da ɗoriya ya fara fitowa sarari. Don haka Hajiyan ta bata shawarar canja kayan sakawa, ta rinƙa saka dogayen riguna don su ne za su sake mata a jiki. Ita da kanta ta bata wasu kayayyakin yaranta da sukan tattaro su aiko da su akan a bayar da su. Ita kuma ta rinƙa godiya. Bata rasa ci ko sha ba, komai dai alhamdulillah yana tafiya mata daidai. Don har shawarar fara zuwa awon ciki Hajiya ta bata akan cikin albashinta na kowane wata ta rinƙa cirewa tana tafiya awon. Da haka ta ɗau shawarar, don kowane wata ana bata 6,000. A hakan ma dole ne, don cewa ta yi ga wun zama, ga abinci, har da kyaututtukan bazata, ita ba za ta iya karɓar wani kuɗin aiki ba. To sai dai Hajiyar ta dage sannan ta amince ta fara karɓa. Saboda Hajiyar na jin daɗin zama da yayan Asma'u saboda amanarsa da gaskiyarsa. Gashi ta gwada Asma'u ta hanyoyi da dama, kuma duk gwajin da take mata bata taɓa faɗuwa ba. Shi yasa ta amince ta yarda da ita har take janta a jiki. A nan Abuja kuwa, tun da Aslam ya samu labarin cewa Zaid da Bilkisu sun shirya sun koma gidansu da zama, abin bai mai daɗi ba. Shi so yayi ya same ta a matsayin matar aurensa, don gani yake sam Zaid bai san yadda ake kula da mace ba. Duba da yadda yake da izgilanci da jin kai, sai yake ganin sam ba zai iya nuna soyayya ba, shine yafi dacewa da ita ba shi ba. Amma bayan dogon nazari da shawarwarin da mahaifinsa ya bashi akan ya rabu da Bilkisu, ya fitar da tunaninta a ransa. Dan ba ita kaɗai ba ce mace, akwai waɗanda suka fi ta kyau da ilimi, ya cire ta a zuciyarsa kawai dan ta auri wani already, kuma ya san wannan ɗin ba sakinta zai yi ba saboda shi ya aura. Wannan shawarar mahaifin nasa ya yi amfani da shi ya cire Bilkisu da ƙyar a zuciyarsa, don har mafarkinta yake yi duk ya damu kansa. Ganin haka sai iyayensa suka yanke shawarar yi masa aure da wata ɗiyar ambassador, aminin mahaifin Aslam ɗin ne na kusa. Yarinyar na ajinta na ƙarshe a wani jami'a can ƙasar Cairo, tana karanta tsimi da dabara, wato economics. Ko da labarin ya iso shi, bai wani nuna ya yi maraba da zancen ba, kuma su iyayen ba su janye ba, don so suke su mai auren gata don ya more rayuwarsa. Kamar wasa dai haka aka haɗa su dole. Ita dai yarinyar dama kamar tunkiya take, in an ce yi nan, nan za ta yi, ba ta da wani matsala ko damuwa. Girman falo girman cikin gida ne, babu wayo sosai. Ita bata ja da maganar ba, shi ma ɗin da ƙyar aka tanƙwara shi ya fara zuwa ziyartar ta in ta zo hutu. Da kaɗan kaɗan dai suka fara sabawa har dai suka fara sakin jiki da juna, inda daga haka ne aka tuntuɓe su da batun in sun shirya sai a yi batun auren. Amsawa suka yi, don haka aka saka biki ba tare da an ja lokaci ba. Kwata-kwata wata ɗaya ne cif, wanda in aka yi watanni 2 za a yi na su Afzal da Baha. Ko da su Prof da Dr. Mahir suka ji, taya Dr. Aslam ɗin murna suka yi, suka kuma yi mai fatan samun happy home. Ya musu godiya.
Tun daga ranar ma baya wani zurfafawa da zancen asibiti, he want to start running his own hospital. Su ma basu takura mai ba, ganin dama can saboda Bilkisu yake aiki a wurin, kuma bata nan tana ƙarƙashin wani, sai suka ƙyale shi kawai, suka mai fatan alkhairi. Life is moving smoothly for Dr. Aslam and his family. Dan yanzu na nutsu ya kuma gane not all what one need and want is being granted to him at time. Dole sai an yi facing challenges a rayuwa. Shi zai bada labarin hakan don ya faru da shi, but yana addu'ar kar wani nashi ya taɓa faɗawa cikin tarkon so kamar yadda shi ya faɗa. Raihana, wato matar da zai aura, tana nata ƙoƙarin don ganin ta shafe tarihin Bilkisu a zuciyarsa, don an sanar da ita akan labarinsa da son da ya yi ma Bilkisu, wanda dalilin rashinta ne yasa ake son haɗa su auren. Shi ma da kaɗan kaɗan ya saba da ita har ya ga dacewarsu tare da ita ɗin. In yi ne akan immediately after wedding ɗin za su bar ƙasar su wuce honeymoon, kuma ba za su dawo ba sai bayan watanni, ta yadda zuwa lokacin Aslam ɗin ya gama manta Bilkisun a rayuwarsa. Kwance take tana hira jefi-jefi da shi, shi kuma yana ɗan taɓa aiki, jiransa take ya kammala ya zo su yi bacci. Ganin wayarta ta yi yana haske, sai ta ɗauka ta duba, sai ta ga nambar Hakim. Cikin jin mamaki da kiran daren ya mata, sai ta ɗauka ta kara a kunne. Iya kalmar da ta faɗin shine, "Assalamu alaikum, Hakim." Bata kuma faɗin wani abu ba ya karaɗe mata kunne da ihun matar Big Bro na da ciki, ita kuma ta kusa zama granny. A kwance take amma bata san lokacin da ta tashi zaune ta miƙe tsaye ba. Cikin matuƙar kiɗimewa ta ce, "Me kake faɗi, Hakim?" Ya kuma nanata mata. Sai Dr. Mahir ya juyo ya maida hankalinsa gare ta yana kallonta. Kashe wayar da ta yi, ta nufo Dr. Mahir cikin tsananin farin ciki da murna ta ce, "Doctor, matar Z is pregnant." Sai ya cire medicated glasses ɗinsa ya waro idanunsa waje. Jijjiga masa kai ta yi tana faɗin, "Yes, doctor, we are about to become grandfather. Are you happy?" Wani murmushi ya yi yana girgiza mata kai cikin farin ciki. Daren nan tsabar murna Hajiya Madina bata bar su sun yi bacci da wuri ba. Ta rinka gwada layin Z da na Bilkisun, amma sam baya shiga. Sai ta saka Dr. Mahir a gaba akan shi ya gwada da nasa layin, maybe ya shiga. Amma shi ma nasa ɗin bai yi ba, don haka ya ce da ita su haƙura, maybe suna sane suka kashe wayar. Da haka ya lallaɓa ta suka kwanta, amma ina zumuɗi cikin dare ta farka ta rinƙa nafilfilu tana godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mata wannan kyautar. Ko ba komai ta san haɗin da suka yi alkhairi ne, gashi nan har albarkar aure ya bayyana. Same news ya riski gidan su Baby Doctor, su ma dai duk murnar ne aka rinƙa kira amma sam baya shiga. Don haka suka haƙura akan washe gari za su kuma gwada kiran, maybe ya shiga zuwa washe gari. Labari ya gama rotating family, kowa rigirgen kira yake yi. Sai dai abin sanyin gwiwar shine in an kira sam baya shiga. Har lokacin sai Hajiya Madina ta kuma kiran Hakim don tabbatar da zancen akan in har wasa yayi da hankalinsu to lallai za ta hukunta shi. Ya rantse mata akan shi Z ɗin da kansa ya ce da shi ya sanar da amminsu. Da wannan dai suka ji sauƙi, suka musu uzuri akan maybe honeymoon ɗin ne ya sa suka kashe wayarsu. Ita kuwa Hajiya Madina so take in sun yi waya da Bilkisu ta kuma gargaɗinta akan kar ta sake jiki da yawa da Z ya rinƙa lalubarta kullum, if not cikin ɓarewa zai yi. Ganin bata yi reaching nasu ba, sai ta bar mata voice message akan in ta kunna wayar za ta ji saƙonta. Gaba ɗayansu gidaje biyun are just eager su ga Baby Doctor da pregnancy ɗin, ko ya za ta yi, ko zai mata kyau, ko tana jin daɗin cikin. They just want to talk know her problem. Dr. Hussein kuma da ya ji labarin hakan sai ya taya murna, even after speaking to them at least sun rabu da ƙasar for now, kuma sun rabu da labarin Asma'u, don shi kam duk abubuwan da ke faruwa a ƙauyen yana sane, saboda lokaci-lokaci yakan kai ziyara ƙauyen koma, kuma yakan tafi gidan mai gari, don a bakinsa suka samu labarin farkawar Z ɗin, har ma da aurensa da ya yi da Bilkisu, da kuma sanar da su cewa lafiyarsu ƙalau suke zaune. Shi yasa sam mai gari ya hana sanar da Asma'u labarin 'yan birni don kar ta ji wani iri. Kaf 'yan gidan babu wanda ya taɓa nuna mata ya san whereabout ɗinsu. Hakan ne yasa take tsammanin ƙila mutuwa yayi, tunda har tsawon lokaci bata ji wani labari daga gare shi ba. To ko da ta tafi ta bar saƙo nan gidan Mai gari haɗe da faɗin inda za ta tafi. Duk mai gari ya sanar da Dr. Hussein ɗin, kuma ya nuna mai gari tabbas zai sanar da Z ɗin, amma a nan zancen ya sha ruwa, don sam shi alaƙar Z da yarinyar bai mai ba. Yarinyar da ba ta da kamun kai, gashi ya san irin family ɗin da ya fito, sam ya san ba za su ɗauki wannan shirman ba. Shi yasa yake taya Bilkisu mantar da Z batun wata Asma'u. A can ƙasar Dubai kuwa, ɗaga ta yi suka koma kan gadon suna ɗan hirarrakin su sama-sama, yana yi yana mata cakulkuli. Sam ji yake ba zai iya rabuwa da ita ba ko da na sakanni, bare yanzu da take ɗauke da bebinsa a jikinta. Kwanto da ita yayi jikinsa yana shafa sumanta da ke a jiƙe, dan ba ta yi wahalar busar da shi ba, in dai Z ne sai ya neme ta sau biyu a daren nan. Shi yasa in ma ta yi wankan ba ta busar da suman, sai dai ta goge sama-sama. "My girl, baki busar da sumanki ba, me yasa?" Daɗa rungume shi ta yi tana faɗin, "Bai da amfani Hero, ko na busar sai ka kuma saka ni jiƙa shi." Yar dariya yana shinshinar ta ya ce, "Lallai kin gama da ni my girl, wato ni dai na zama jarababbe sex hunger ɗin ko?" Dariya ta yi ɗan kaɗan ta ce, "Ban isa in ce haka ba Hero." Daga haka ya mata wani tambaya, "My girl, me ya faru da ke lokacin nan that I was hospitalized? Na ga wasu lokutan nakan ganki da kayan fashions. What happened to you?" Ji ta yi hawaye sun taru mata a ido, hawayen tausayin sa da kanta ne suka cicciko mata ido. Sai ya ji bata amsa mai ba, don haka ya leƙo fuskarta only to see her crying. Cikin azama ya ce, "Hi babes, wai kuka kike yi ne because I asked you? I'm so sorry." Cikin sauri ta dakatar da shi tana faɗin, "Not at all Hero, ba haka bane, kawai tunowa na yi da irin wahalar da ka sha a baya. You were alive amma kamar baka raye. Kana kwance, da ƙyar da yardar Allah ka farka ka dawo kan feet ɗinka, but still." Sai ta kuma bursting cikin kuka. Sai yi take yi kamar an aiko mata da mummunan saƙo, duk ta saka shi rasa nutsuwar shi. Ya ruɗe ya rinƙa petting nata yana bata haƙurin saka ta kukan da ta yi. "Hero, na shiga shock ne da na sanadiyar kwanciyarka a asibiti. Na tare da kai a Germany. I was unconscious for 2 weeks. Bayan na farka ne da kwanaki kai ma ka farka. Hero, it was hectic and horrible that day the accident occurred." Kukan ne ya ci ƙarfinta, sai yi take yi tsakaninta da Allah, don kuka ne mai tattare da abubuwa daban-daban. She was happy that ya farka suna soyayyarsu after accepting her as his wife, sai kuma ga maganar cikin nan. She never wishes for this to happen, but Z have to forgive her. Dole ta samo ma abin da za ta ɗauka a jikinta kyakkyawar rayuwa. She can withstand the pressure. Rarrashinta yake yi sama-sama, kaɗan-kaɗan yake tuno matsalar da ta same su a dajin nan ranar da abin ya faru. Sai ta yi saurin zame jikinta cikin nasa, ta sauka daga gadon, ta ɗau wayarta ta yi hanyar toilet. Yayyayi ta dawo amma ta ƙi sauraron sa, ta shige ciki ta saka lock tana faman rizgar kuka. Her life has been going cool and okay, why does it has to happen? Sai yanzu da take mararin zama da shi sannan wannan abin zai taso musu. Buga ƙofar yake yi amma ta rinƙa ce mai ya tafi ya kwanta, za ta fito, she just needs space pour out her heart. Ƙin barin wurin yayi, ita kuma ta ƙi fitowa har sai da ya ji kansa ya fara juya mai, sannan ya koma ya zauna bakin gadon ya dafe kansa sakamakon juya mai da yake yi. Ɗaukar lokaci ta yi a toilet ɗin har ya cire tsammanin za ta fito, sai ya ga ta turo ƙofar ta fito. Jikinta a sanyaye. Saurin tasowa ya nufo ta ya rungume ta yana faɗin, "Kar ki sake yi min haka, kin bar ni cikin kaɗaici and you know that I am used to you. At least in zaki hukunta ni ki sanar da ni laifina, but ba wai ki min tsatsauran hukunci haka ba. Ki nisanta ni da kanki for almost an hour. Please babes, don't try it." Rungume ta yi ta iya kanta, gyaɗa mai kai tana jin zafi a ranta. Ƙamƙam ya rungume ta yana faɗin, "I'm sorry for reminding you about the hectic incident. Sugar, forgive me." Idanunsa lumshe yake magana. Kasa amsa mai ta yi, sai gyaɗa mai kai take yi. Ɗago ta yi ya ganta tsaye bata ma rungume shi ɗin ba, sai ya ce, "Zo mu kwanta. Na san na wahal da ke da yawa and I don't want our baby to think that daddy is a bad guy." Ya faɗi yana murmushi haɗe da ɗage gira ɗaya sama. Sai ta yi murmushin ƙarfin hali ta gyaɗa mai kai. Sakin ta yi zai riƙe hannunta, ta ja baya tana faɗin, "Go first." Murya na rawa ta yi maganar, sai bai yi wani tunani ba ya ce, "Okay babes." Da fara'arsa ya juyo yana takawa, wani kuka ne mai raɗaɗi ya taso mata amma ta danne ta kasa fidda shi waje.
Taku huɗu a na biyar sai ya dakata, ya kasa ɗaga ƙafarsa sakamakon jin wani irin bugu mai zafin gaske da aka mai a occiput ɗinsa. Sai ya ji kamar kansa na son barin jikinsa, kamar ba shi ba, amma a haka ya juyo a hankali. Har ya gama juyowa gaba ɗaya sai ya ga abin mamaki. Hannunta riƙe da wani ƙarfe wanda daga dukkan alamu ƙarfen da ake hanging towel a kai ne. Wannan ɗin buɗe bakinsa yayi zai yi magana, amma kamar ƙiftawar ido ya ga ta ɓace mai, sai ya kuma jin saukar ƙarfen nan a daidai inda ta mai na farko. Wannan karon ko juyin kasa yi yayi, sai kawai ya rinƙa yin ƙasa da kaɗan kaɗan har ya faɗi kamar gawa. Idonsa na ƙoƙarin ƙafewa, bakinsa na rawa ya furta, "My girl, I'm so sorry." Wurgi ta yi da ƙarfen ta faɗi a ƙasa can gefe nesa da shi, ta fasa wani irin ihu wanda ya yi sanadiyyar tafiyar muryarta. Sai ta ƙura mai ido tana kallonsa, ko ƙifta idanu ba ta yi, haka nan kamar taɓaɓɓiya ta ƙura mai ido tana kallonsa, duk ta takure wuri ɗaya. Ta haɗe jikinta ta nannaɗe tana bin sa da ido. Tana zaune a wurin kamar statue tana kallonsa kamar bata san shi ba. Brain ɗinta ya tsaya wuri ɗaya, ya daina aiki, ya tsaya cak. Ihun da ta yi ne ya yi sanadiyyar zuwan receptionist ɗin. Buga ƙofar ɗakin suka shiga yi amma gam a rufe, don haka suka koma ɗaya daga ciki ya zo da spare room key ɗin suka gwada sai ya buɗe. Da sauri suka ƙarasa ciki, sai suka shiga cikin bedroom ɗin, ba su ga kowa a falon ba. Abin ya rikita su ganin ga Bilkisu can kanannaɗe a ƙurya, ga ƙarfen nan a ƙasa, ga Z kwance kamar mara rai. Sai suka raba jiki, wasu suka nufi Z, wasu suka nufe ta. Ganin ko ƙifta idanu ba ta yi sai suka yi tunanin shock ta shiga. Don haka aka ɗauko bottle water aka yayyafa mata. Kamar ba za ta yi responding ba sai gashi ta ja numfashi, ta yi blinking idanunta. Cak ta saukar da idonta kan dead alive husband ɗinta. Da rarrafe ta iso inda yake kwance, ana son tabbatar da yanayin da yake ciki, ko da rai ko babu. Aka duba pulsating regions wuyansa, carotid artery da radial artery ɗinsa, sai aka tabbatar da eh, akwai gudanar jini. Aka duba bugun zuciyarsa, a nan ma aka tabbatar da cewa yana da rai. Sai suka yi saurin kiran hospital emergency number. Babu jimawa aka zo daga asibiti mafi kusa da hotel ɗin don ɗaukar su. Tun da ta kai hannunta saman nasa ta ƙura ma ido, hawaye ne ke ta bin fuskarta suna tsiyaya, wasu na korar wasu. Da ta ji an ce he is still alive sai ta kalle su, don tun da suke ta examination ɗinsu bata motsa ba. Sai da suka zo ɗaga shi aka raba hannunsa da nasa don fitar da shi. Kiran hukuma aka yi don a zo a yi tracing incident ɗin da ya faru a wurin saboda sanin wanda ya shigo ya aikata hakan. Dama ga CCTV kyamara nan da za a yi tracing ta cikin. Ba daɗewa suka iso, sai suka fara gudanar da aikinsu suna 'yar tambayoyi. As for Bilkisu, babu abin da suka samu daga gare ta don kamar kurma haka ta zamo musu. Dole suka bar ta akan za su dawo su kuma neman evidence daga gare ta don ita ce tafi kusanci da victim ɗin. Sun ɗau hotuna daban-daban na incident site ɗin. Da ta ga da gaske tafiya da shi za su yi sai ta miƙe za ta bi su, amma wata mace cikin masu kula da hotel ɗin ta dakatar da ita don babu sutura a jikinta sai rigar wanka, gwara shi yana da t-shirt da wandon bacci a jikinsa. Bincikewa take yi akan a barta, tana son bin su amma aka hana ta. Matar ce ta nemo mata suturar sakawa ta miƙo mata, cikin sauri ta saka kayan suka fito. Ƙala dai bata ce ba har suka zo wurin motar. Tana kuka ta shiga cikin inda aka saka shi, ta ɗago kanshi ta ɗora bisa laps ɗinta, ta ɗora hannunsa saman fuskarsa. Da haka aka ja motar aka bar hotel ɗin aka nufi hanyar asibiti. Kuka take sosai tana shafa kyakkyawar fuskarsa, tana kai mai kisses time to time, tana jan hanci, duk ta hargitse ta fita hayyacinta kamar zararriya. Haka ta dawo kamanninta gaba ɗaya ya canja kamar ba Bilkisu ba. A haka suka isa asibitin inda aka kai su accident and emergency da shi. Cikin sauri jikinta kaf ya ɓaci da jinin da ke fitowa daga kansa. Kuka take kamar wacce ta yi asara a rayuwarta. Lalle ba don ita ta aikata wannan aika-aikar babu abin da zai hana ta yin sanadin wanda ya aikata hakan a yau ɗin nan. Zarya take ta yi a bakin ɗakin tana hango yadda ake masa dressing external bleeding ɗin. Ko da aka gama sai aka gano akwai concealed bleeding don ga wurin nan yayi bulky, ya hauro sosai. Seducing nashi aka yi, aka mai allurar kashe raɗaɗin zafi don kar abin ya saka shi a shock.
Da suka yi stabilizing nasa, sai suka fito suna tambayar waɗanda suka taho tare da patient ɗin. Saurin tashi ta yi ta nufe sosai, duk tambayar da aka mata sam kasa ba da amsa ta yi, sai kuka. Da suka fuskanci cewa shock ta shiga, sai suka nemo fefa da pen suka miƙo mata. Da sauri ta yi grabbing ta fara rubutu. Rubutu mai tsayi ta yi har sun fara tsammanin hala mahaukaciya ce, don yadda jikinta ke bari ga zufar da ke tsaftsafo mata ta ko'ina, kuma kusan rabin awa bata kammala ba sai suka yi concluding bata da hankali. Juyawa suka yi don su koma ciki, sai ta taɓo wanda ya bata fefa da pen ɗin. Juyowa ya yi ya ƙura mata ido, sai ta miƙo mai fefa. Ya karɓa yana nazarinta kafin ya maida idonsa kan fefan ya karanta loudly ta yadda sauran za su yi. Jinjina kai suka yi sakamakon ganin abin da ke rubuce cikin fefan, don komai da ya faru da shi ta zayyane musu cikin fefar, har da dalilinta na bige shi da ta yi. Ta nuna musu ita ta aikata haka Star Hotel, wanda cikakken medical history paper ɗin Z ne. A ƙarshe ta roƙe su da su yi saurin ceto mata ran mijinta, don yana nan yana battling da rayuwarsa, kar su ga kamar sun yi seducing nasa yana iya rasa ransa a haka, don daga ita har shi doctors ne. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke bayan ya gama karanta fefan a fili. Su ma sauran ajiyar zuciya suka yi suna jijjiga kai, don abin da ya ɗaure musu kai kenan. Emergency surgery za a mai, don any delay from now to the next 18 hours tsaf ana iya rasa shi, sai dai wani hukuncin Ubangiji. Aikawa suka yi aka tafi aka ɗauko papers ɗin, ita kuma tana faman zarya don ba a barta ta shiga ba, don sun ga cewa he is not stable, dole ita ma a yi hospitalizing nata don ta dawo hayyacinta, because daga haka ta iya losing mind nata. Bayani daktan ya mata akan za su kwantar da ita har su kammala surgery ɗin, amma ta shiga girgiza musu kai akan bata so, don tsoro take ji kar su yi mata wayo su ƙarasa mata shi ko ma su ƙi masa surgery ɗin. Tana ƙi tana turjewa aka danna mata already loaded diazepam. Wani irin mugun jiri ne ya ɗebe ta, ga ciwon kai da ya rinƙa fusgarta da kaɗan-kaɗan har idanunta suka rufe gaba ɗaya. Sannan suka shigar da ita ɗakin hutu aka kwantar da ita. Aka yi setting mata lactate Ringer's aka yi saboda state of sudden shock da ta shiga, kuma sun gano kamar tana ɗauke da ciki saboda an yi mata examination, kuma wasu sign ɗin na nuna alamun ba ita kaɗai ba ce, shi yasa suka tabbatar da safety ɗinta. Ƙoƙarin tracing last call na wayoyinsu aka yi a asibitin don a sanar da su abin da ke ƙasa. Bayan an kunna wayar ne sai ga saƙonni kala-kala na shigowa, ciki har da voice. Sai suka duba wasu suka ga duk congratulatory message ne, wasu kuma voice message ɗin da Turanci aka yi su haɗe da yaren Hausa, don haka na Turancin suka gane. Ba jimawa da tabbatar da pregnancy ɗin sai suka yi saurin tracing last number da Bilkisu ta yi kira da shi. Luckily da Dr. Gabi suka yi wayar ƙarshe, don haka kira suka yi suka yi bayanin ko su ɗin su waye kuma ina suke kira. Sai ya musu bayanin ainihin musabbabin abin da ya faru da dalilin Bilkisu na yin abin da ta yi, and he told them the reason. Sai suka kuma gasgata maganarta, don ya nuna musu cewa shi ɗin shi ne likitan da ya yi treating Z ɗin har ma da ita kanta lokacin da aka kai su can ƙasar. Godiya suka mai suka fara shirye-shiryen surgery nasa wanda zai kasance by 11 p.m. na daren ranar. Bambancin lokacin zuwan su da lokacin surgery ɗin awa guda da minti 33 kenan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood